Bitar wasu daga cikin labaran da muka kawo muku a wannan makon. Shin wanne labari ne fi ɗaukar hankalinku? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section. Ku ci gaba da bibiyar MGR Broadcast a dukkanin shafin sada zumunta da kuke da su. 'Yan bindiga sun kai hari a ƙasar Gwana, sun jikkata mutane shida tare da sace shanun manoma. Babban sauyi a Maigatari, Salisu Suleiman ya ƙaddamar da shirin gano sabbin taurarin 'yan wasan ƙwallon ƙafa. Tankar mai ta fashe a mashigar Hormuz bayan ta taka nakiyar ruwa. Mummunan hatsarin bas ya hallaka mutane a Siriya, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta miƙa ta'aziyya. Serap ta maka NNPCL a kotu kan rashin bayyana yadda aka kashe ko sarrafa naira tiriliyan 211. An fara karo na biyu na gasar ƙwallon zari-zuga ta makarantun mata a jihar Kano. Dakarun sojojin Najeriya sun ceto mutane biyu daga hannun masu garkuwa da mutane a jihar Taraba. Na gano zai auri wata budurwar da ta shiga hannu 'yan sanda bayan ana zarginta da yanke al'aurar saurayinta a jihar Kano. Zinedine Zidane ya zama sabon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa har zuwa gasar cin kofin duniya ta shekara 2030. An kama mata 12 da samari bakwai a wani otal a jihar Kano. Hisba ta ce za a gurfanar da su bayan kammala bincike. An karrama Sanata Rabiu Musa Kwankwaso kan kishin ƙasa da jagoranci na gari. Masu zuba hannun jari daga Saudiya sun ziyarci jihar Bauchi, sun duba damar zuba jari a fannin yawon buɗe ido, kasuwanci da bunƙasa tattalin arziki a jihar ta Bauchi. Subeb da UBEB sun horas da jami'ai ilimi sama da mutum 500 a jihar Bauchi. Takaddama ta ɓalle a Maigatari. Wani ya wallafa jerin nasarori 34 da ya ce Honorable Usman na Allah ya cimma a Maigatari. Amma a nan take wani ya fito ya ƙaryata yawancin ayyukan, yana zargin cewa wasu daga cikinsu ba a kammala ba, wasu kuma gwamnatin jiha ce ta aiwatar da su. AIG Garba Ahmad ya karrama sabon kwamishinan 'yan sanda CP Taiwo Adedeji a bikin bankwana da ya yi a jihar Kano. Rashin cikakken bincike ya sa muka amince da hukumar PFIPC. An fara fafatawar ɓangaren maza na gasar ƙwallon zari-zuga wato rugby ta makarantun sakandare a jihar Kano, inda makarantu da dama suka ɓarje guminsu. Kaɗan kenan daga cikin labaran da muka kawo muku a wannan mako. Shin wannan labari ne fi ɗaukar hankalinku? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section, wato sashin bayanai.